لله لا يحصى له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد، حمدا كثيرا لربي دائما أبدا في السر والجهر مهما كانت المدد، والصلاة والسلام على خير من نطق بالضاد محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, minti 3 zuwa 5 insha Allah za mu tashi. Mun taru ne a nan ba don komai sai don mu faɗakar da juna. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa zikir inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Malam ya riga ya gama karatu, duk wani maudu'i ya riga ya tabo, sai dai kawai mu ce ɗaya biyu sai mu kula da addu'a mu tashi. Wannan aure Allah ya sami albarka, Allah Ubangiji ta'ala ya bar zaman lafiya, Allah ya kawo zuriya ɗaya ba wanda ba su da aure Allah ya aurar da su, masu aure masu neman ƙari Allah ya ƙara musu. Zan yi magana akan abu guda ɗaya ne zuwa guda biyu wanda malam ya fara taɓowa, shine mu'amala. Tunda mun tare da kuma ɗalibai ne, ya kamata mu taɓo ko da ɗaya biyu ne sai mu addu'a. Mata ne a nan, mun zo wani zamani da muke ciki wanda annabi ya faɗa cewa zamanin zai zo, lokacin zai zo, kuma ya zo. Tunda ya zo, ba za mu gushe muna jan hankalin yan uwa da juna don a ƙaurace wannan abin. Wani abu shine at-tabarruj. At-tabarruj, me tabarruj? Shine tsiraici, fitar da tsiraici da mata suke yi, musamman a irin wannan zamanin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sifnani min ahli nar, akwai wasu ƴan wuta, nau'in ƴan wuta guda biyu da ban taɓa ganin kamar su ba. Ƴan wuta ne su, amma ban taɓa ganin kamar su ba. Kusan su waye ne ƴan wutan? Kusan su waye ne ƴan wutan? In faɗa muku su? Annabi ya ce bai taɓa ganin kamar su ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na farko ya ce qaumun ma'ahum siyat yadribuna biha an-nas. Wasu mutane ne da ke da bulalai masu dukan mutane da wannan bulalan. Malamai sun fasa wannan da azzaluman shugabanni. Malam shaɗi na shine abu na gaba, ya ce wani sawun kasiyatun ariyatun, akwai wasu mata da suke fitowa suna yawo, sun sa kaya amma ba su saka ba. Ma'ilatun mumilat, su ɗin karkatattu ne, sannan masu jawo hankalin mazaje zuwa gare su. Manzon Allah ya ce wayannan matan la yadkhuluna janna, ba su ba aljanna, ba su ba kanshinta, ta haramta gare su. Saboda haka ya zama wajibi matsayin ɗaliban ilimi masu zuwa makaranta ya zama a shigan an samu bambanci da wanda ba sa zuwa makaranta. Babu shiga mai kyau mai tsari da shiga addinin musulunci. Kalle ku a nan, abin sha'awa, mutahajjibat mutanaqibat, wanda abin mamaki da za ta tara wani dan DJ ko wani abu sai ga an sha bamban. A nan akwai nan na girki a haka, amma da an tafi can sai aka kawan baku ba. Malam yayi magana, yayi wannan magana, mu tsoron Allah. Sai ni ce Allah subhanahu wataala yana ko ina, Allah yana nan, duk inda ka je Allah na ganin ka. Fa lam takun tarahu fa innahu yaraka, ita lillahi su ma kunta. Makaranta kike, wurin DJ ne, ko ina Allah na kallon ki. Allah nan kuma ɗaya ne, da abin da take kuma Allah na rubutawa. Inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai mala'iku biyu masu tsaron kowa ne a cikin mu, abin da muka yi suna rubutawa. Shigar banza da suka yi irin kiyama za ta ganta a cikin littafin ki. Shigar banza da suka yi irin kiyama za ta gani a cikin littafin ki. Saboda kamar tsoron Allah, mu dinga yin shiga ta kirki kamar yadda muke yanzu, zaman to ɗabi'a ki ce a kawai kin yi haka. Amma abin haushi sai ya ga mace a makaranta da hijabi da niqabi, amma da an koma wani wuri sai ya ga ba ita ba. Ta ce rana ɗaya ce kawai, biki ne kawai, rana ɗaya ce, sallah ce kawai. Ba a saba Allah rana daga ce rana ɗaya ne kawai. Ta iya yiwa dalilin wannan su ka tafi wuta. Bari kai yawan ɗan gwango zai sa gele in ɗan yi rawa. Ta iya yiwa wannan rawan ce ƙarshe a duniya, kina yin ta kuma sai mutuwa. Me za ki ce ma Allah? Akwai uzuri? Babu uzuri. Bari in baku wani labari, kowa saurara. Akwai wasu mata guda biyu, wannan ya faru a wannan zamanin namu. A wannan zamanin sun hau mota za su je wani wuri, sun hau napep, sun yi shiga banza, sun sa kaya skin tight, sun dama jiki. Suna shiga sai suka fara Hausa. Sai direban ya ce, "Subhanallah, dama ku musulmai ne?"
Dama ko Hausawa ne? Ce to me ka gani? Ce ai na ganin shigar da kuka ne bata dace da addini ba. Kun sa kaya skin tight, babu hijabi, jikin ko ina bayyana, wa zai tare ku musulmai ne? Kai ba dan kwali, ga su nan kamar arna. Sai ɗaya a cikin ta ciro waya, sai kana mana wazi ne, kana gaya mana gaskiya ne, to an sa wayan nan, kira Allah ka gaya mai. Inna lillahi. Allah mujibu dawat. Tana miƙa wayan gashi, kira Allah ka gaya mai. Kawai sai Allah ya zararanta, sai ta fada wurin ta mutu. Wani abin ya faru a wannan zamanin, ba wai can zamanin magabata ba, cikin NAPEP. Sai Allah kafin ta kira a kira Allah, shi Allah ya kira ta. Mujibu dawat, mujibu dawat da yi za da an tana kira sai ya amsa. An kai gawa ta wurin babanta, babanta ce ba zai ansa ba, ya riga ya sallama ta. Me ya kai wannan mummunan ƙarshe? Me ya kai wannan tabewa? Yub'asu kullu abdin ala ma mata alaihi. Ana tada kowane bawa ne kan abin da ya mutu yana aikatawa. Yanzu ta mutu a wannan yanayin, ta ce a kira Allah a gaya mai. To ranar kiyama ta ce wa Allah, duk abin da ka mutu kana yi a kan shi za a tashe ka. Kar ki ce biki kawai ake yi, sallah ce kawai, ki tabarrut, ki fitar da tsareci. Ta iya yiwa wannan shine aikin ki na ƙarshe a duniya. Wasu turi nafsin ma taksibu gada, wasu turi nafsin bi ayi ardin tamut, baki sani ba. Saboda haka mu tsoron Allah duk inda muke, ya zama to muna yin shiga irin na musulunci, shiga irin na addinin musulunci. Ba zan tsawaita ba saboda yanayin lokaci, kuma ba wannan maudu'in ta ba, amma dai ya kyau mu taɓa wannan maudu'in ne saboda mene? Mata sun karkata a wurare daban-daban, za ka samu ɗaliban ilimi sun koma kamar ba ɗaliban ilimi ba. Babu shiga mai kyau mai tsari irin ta addinin musulunci, babu yanayi mai kyau irin a ganki cikin hijabi, cikin niqabi. Amma in kin ɗauko galikin sa yanda rawanin nawa yake haka haka yake, hannunki nan na waje, nan yana waje, nan na waje, nan na waje, tsiraitin ki na waje. Almar'atu kulluha aura, mace gaba ɗayanta al'aura ne, amma nan yana waje, nan yana waje, nan yana waje, nan yana waje. Kin fito kamar akuya. Kin ga wannan bai dace da addinin musulunci ba. Rana ɗayan nan da kike ganin cewa ki raina, tsayewa shi ne daga kyauta. Abu kaɗan za ka yi ka wuta, wani kuma ka aljanna. Kada mu raina aikin shari ko ya yake, haka ma alkhairi ko ya yake, tsayewa wannan shine silan zuwa mu aljanna, kuma shine silan shiga wuta. Allah subhanahu wataala ya ƙara kiyaye mu, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Zan tsaya nan saboda yanayin lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.